Uwa musulmi da ya mutu a wurin da an tabbatar ba a yi masa sallah ba har aka binne shi, to ya halatta daga nan gurin mu masa sallah, ya halatta musulmi a ko ina suke su masa sallah. Amma duk wanda ya mutu a garin da an riga an yi masa sallah, to wannan baya cikin sunnar annabi, kuma mu daga nan mu ce za mu masa sallah. Za ka ga dai a ƙasashen Laraba ana yi, amma ko ya saba wa sunnar Manzon Allah. Manzon Allah bai taɓa yin salatul ga'ib ba sai ga Najashi. Najashi kuma sarkin Habasha ne, yana tsakiyar Kirista, shi Kirista ne ya musulunta. Duk gaba ɗayan yan fada sa ba su musulunta ba. Lokacin da ya mutu suka je suka binne shi ba tare da sun yi masa sallah ba. Annabi yana Madina suka tashi yi masa sallah. Amma banda shi akwai sahabbai da suka mutu a waɗansu garuruka daban-daban waɗanda ya tabbata an yi musu sallah, annabi bai ce ko mu zo mu yi musu sallah ba. Da a ce annabi ya taɓa yawa wani banda Najashi, da an ruwaito irin yadda aka ruwaito na Najashi, to amma ba taɓa ruwaito ba. Wannan ko ita ce fatawar Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman sunna. Wannan ce ga hadisai guda uku. A wasu hadisin da ke cewa sallar ma aure raka'a biyu ta fi ta goro raka'a 70, hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma wai a shararan mutane a cikin ku su ne marasa aure. Hadisi na uku wai wulakantacciyar gawa ita ce gawar goro. Duk wannan hadisan ƙarya ne, malam Isa, hankalin kai kwanta. Dukkan su hadisan ƙarya ne, ba ɗaya da ya inganta daga bakin annabi. Wannan dai yan bid'a suke kawo waɗannan abubuwa. Razanarwa ce, to amma bai kamata su yi wa annabi ƙarya ba. In sun suna so su razanar da goraye su yi aure, sai su kawo musu hadisan da suka ce a aure da ayoyin. Sunan fanki ma tsaba da kuma min nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Su kawo musu hadisan da suke nuna falalar ɗa, cewa idan mutum ya mutu yana daga cikin alkhairi ya bar ɗa, da kuma ba a barin ɗa sai in an yi mai aure. Annabi ya ce za mata ahadukum za mata ibn adama yanqata amaluhu min illa min salat da sauransu. Kuma ya kawo hadisan da suke nuna fallan ciyarwa, inda manzo Allah ya ce ga dukiya wadda ka ware ta don ciyar da jihadi, ga dukiya kuma kana ciyar da iyalinka, ga dukiya za ka ba miskini, wadda ta falada annabi ce abin da ka ciyar da iyalinka ya falada sama da wanda ka ba miskini. Yace wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, babu yanda za ka yi aikin alkhairi face sai an baka lada, ce hatta lomar tuwo ɗaya da matarka za ta ci lada za a baka. Da haka lokacin da suke ce maka babu babu babu, kai niyya ka samu lada. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk lokacin da ka je ce fa ne zaka sai tattasai, tumatiri, ya taruhu, alayyahu, albasa, saniya, sai ka samu lada wajen Ubangiji. To kaga wannan wani abu ne da dangin lada da kake samu a kullum wanda goro baya samu. Ba wanda ke tambayar sa ko ba wanda ke ce masa sabulu ya kare ko mai ya kare ko waye ya kare, ba abin da ya sani game da wannan. Ya an ɗauke wuta an samu nika ba a samu nika ba shi bai sani ba. Wake da shinkafa ke saya bakin titi. Ba abin da ya dame shi. Wannan ke cewa to nan mutum zai zauna akan kafarsa a cikin sallah. Abin da kake nufi zama akan kafa, ina jin kuna nufin kaifiyar zama. Kaifiyar zama na sallah iri biyu ne. Ko dai mutum ya lankwasar da kafarsa ta hagu ya zauna a kanta, yayin da ta dama kuma ya so ga babban ɗan yatsa ya kafa ta haka. An gane ko? To wannan zaman ana yin sa ne cikin dukkan sallah wadda take raka'o'in ta biyu, ko sallah mai raka'a huɗu a zaman farko. Dukkan sallar da take raka'o'in ta biyu ko raka'o'in ta sama da biyu ne, wato ta ƙunshi zama biyu, to zaman farko irin wannan kaifiyar zama ne. Mutum zai lankwasar da kafar ta hagu ya zauna a kanta. Akan kujerar nake nan ba zan iya kwatanta muku ba lantana ku. An gane ko? To amma idan ka zo zama na tahiya na ƙarshe, to wannan ana son mutum ya zauna akan duwawunsa na hagun ɗinsa. Kafarsa wannan sai ya zamar da ita har ta fito nan gefen kafar hagu ɗin, sai ya zauna akan duwawunsa na hagu. Wannan kafar ta dama kuma ya kafa ta haka ta yadda zai kafa ta yana zama. Ko kuma in ya ga dama ya kwantar da ita haka, lankwasar da ita. Duk yadda ya cikin biyun nan tayi. Wannan shine kaifiyar zama a cikin sallah kamar da hadisan annabi suka nuna. Idan mutum ya dago daga ruku'i zai kabul ko ba zai ba? Wannan matsala ce ta saɓani. Dagowa daga ruku'i kafin ka tafi sujuda, shin zaka sake mayar da hannun dama kan na hagu kan ƙirji ko ba za ka yi ba? Marigayi Sheikh Ibn Baz Fatawarsa shine za a iya yi, ya ce babu bambanci tsakanin tsayuwa da take kafin ruku'i da tsayuwa bayan an dago daga ruku'i, kowace sunan ta tsayuwa. Annabi ko in yana tsaye hannunsa na dama na kan na hagu a kan kirjinsa. Yayin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake ganin ba za ka yi wannan ba, in ya ce wannan sunan ta dagowa daga ruku'i ba tsayuwa. Matsala ce ta saɓani, duk wanda ka ga ka nutsa zuciyarka shine daidai shi kenan kai. Dan cikin su ba za ka iya cewa ga abin da za ka yake da nasi na ƙararraba haka, kowa ijtihadi ne. Wai ya mutum zai fitar da zakkar mota ko kuɗin mota? Ita mota idan ta shiga ce ta harkokinka na gida, ɗaya ce, biyu ce, uku ce, a gida take kawai shiga ake, ko a kai yara makaranta, ko ka shiga, ko iyalin ka shiga, ko ma me za a yi a gida take, ba da nufin ka sayar da ita ka saye ba, ba kuma haya ake ita ba. Irin wannan mota babu zakka a kanta. Duk lokacin da shekara ta za ka fitar da zakka, za ka yi lissafin kuɗin da kake da su ne da kuma kadarori, amma ban da wannan motoci. Kamar yadda gidan da kake ciki shi ma ba za ka fitar masa zakka. Kamar yadda duk gida ko fili da kake da shi wanda ba ka saya ba ne da nufin sayarwa, shi ma ba za ka fitar masa zakka ba. Amma idan mutum sana'a ne ya sai motoci ya sayar, ya sai fulotai, bayan kwana biyu kuma ya sayar da su in sun ƙara tsada. To kaga waɗannan motocin da fulotan akwai zakka a kansu. Yayin da shekara ta zo zai fitar da zakka, zai lissafta kuɗin da ke wurinsa ya kuma yi kiyasin inda za a sayar da fulotan nan nawa ne kuɗin, inda motar nan kasuwa ta yanzu nawa ne kuɗin ta, sai ya haɗa gaba ɗaya wannan amount ɗin, sai ya fitar da kashi 1 cikin 40 na kuɗi gaba ɗaya sai ba. Mota ko ta haya, ita karan kanta motar ba zakka a kanta, amma kuɗin da ta kawo aka tara su ko aka haɗa da waɗansu na kasuwanci, sai a haɗa da ai musu zakka gaba ɗaya. Ko kuma aka tara su su kaɗai har suka kai nisabi bayan shekara guda, to su ma kuma za a fitar musu zakka kenan. Kun fahimta da kyau? Duk ɗaya ne. Gidan da kake da shi na haya, shi gidan ba ka fitar masa zakka, amma kuɗin da suka zo za ka fitar masa zakka. Kun fahimta da kyau? Amma idan ka sai gida ne, sana'ar ka ne ka sai gida ka sayar, ka sai gida ka sayar. Yanzu ka sai gidaje guda uku ko huɗu suna hannu a kasuwa kafin ka sayar da su. To lokacin zakka yayi, za ka lissafta kuɗin ka inda za a sayar da su nawa ne, ka haɗa da kuɗin da ke wajen ka fitar musu zakka. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka wannan shine dai abin da shafi wannan matsala. Kamar ya dama kashewa. To duk abin da ka kashe ai ba zakka a kansa, ka riga ka cinye, sai me kuma? To ba shi kenan ba, da tararrun da waɗannan nan ka duk ba kuɗin ka ba ne. Idan wani abu ya zo ka haɗa shi da shi kenan. Kai me kake so ka ce? Tunda ka yi cefane da su kuma sai an rama lokacin zakka? Yawwa. Ko kake mi rigima da mata kenan. Wai ce ya gwalagwalai fa? Kuma da akwai zakka a kansu. Akwai hadisi da suke maganar zakka a kansu. Duk wanda take da gwalagwalai za ka fitar masa zakka. An gane ku? Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo da awarwaranta da menene, ta ce ki tambayar Annabi, a haza kanzun, shin wannan kanzi ne irin wanda Allah ke zargin masu shi, Allah ne ya kanzuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah? Sai manzo Allah ce idan an fitar da zakarsa bai zama kanzi ba, in ko biki fitar ba to kanzi ne. Kanzi ko shine wanda Allah ke magana cewa Allah ne ya kanzuna zahaba wal fidda, wanda suke taskance zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da su fi sabilillah, fa bashirhum bi azabin alim, ya musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Da haka dole ne kenan a fitar musu da zakka. An gane ku? To sai dai ya za mu fitar musu da zakka? Abin da ake buƙata dama ko daga kun san dai ita asalin zakkar ta kuɗi sai yin abu ya kai dinari 20 ko dirhami 200. To dukkan gwalagwalan da kiman sa ya kai a dinari 20 da su zuwa abin da ya sama, kaga akwai zakka a kansu, za a bar ɗaya cikin 40 ɗin su. An fahimta ko? Ko mu kaddara ba auna su muka yi muka gane nauyin su ya kai na dinari ba, ba wai gram din muka kalla ba, kuɗin su inda za a sayar da su za su kai nawa, kuɗin ya kai nisabi, to sai mu fitar da zakka ta fuskar kuɗi. Da haka mai gwalagwalai tana da gwalagwalai, tana da kuma waɗansu sana'o'i da take. Shekara idan ta zo za ta yi wa wannan gwalagwalan kuɗi duka, sai a je a auna su a ga yanzu in za a sayar da su za su kai nawa, ta haɗa da amount ɗin da ke wurinta gaba ɗaya, total ɗin gaba ɗaya, Sai ka fitar da ɗaya cikin 40 na zakka. Wannan shi ne abin da za ka yi. Eh. Irin wannan zaman shi ne ake kira al-iqa'u wanda kai ɗin nan. Wato mutum ya zauna akan diga-digansa, duwawunsa bai taɓa ƙasa ba, irin yadda ka faɗa. To irin wannan ana yin sa ne tsakanin sujudu guda biyu. Ka yi sujuda ta farko, ba za ka ɗago ba, ka ɗan zauna kafin ka tafi ta biyu, to a irin nan ake yin wannan zama, ya halatta. Amma ba wai tafiya ba. Yin sa mustahabbi ne ma, ya tabbata cikin sunnar annabi, hadisi kuma cikin Bukhari.
Kamar ya mutum ya mai da shi kawai haka yi kansa ne.
In yayi ta yi kullum har ya mutu, sallar sa ta yi, ba za a ce ba ta yi ba. Na'am. To fa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.